Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adama allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim, wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ربي بجاه أحمد وأحمد ألين لهذا الأبد كل جلمد. ‘Yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muka taru da su a wannan guri mai albarka da manyan malama, a ‘yan uwana almajirai, ina karanta mana sallama musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin 'yan mintuna kaɗan zan yi ta'aliki ne akan jawabin ɗan uwa Saidi Ahmad Mahmud Nagudu, wanda ya taɓo gurare daban-daban muhimmai, wanda na ga cewar ya dace a ƙara yin bayani kan saƙon da Saidi yake so ya isar mana ga baki ɗaya. Saboda haka abubuwa guda biyu. Abu na farko, Saidi yana so ya isar mana mu gane bambancin ɗa'a da mahabba. A yanzu waɗanda suka wawaka zuciyarsu suka ji babu soyayya a ciki, maimakon su zo gurinmu su ce wai ku da kuke ta magana soyayyan nan, wai da Allah me ake ji ne kuma yaya abin yake? A maimakon su haka sai suka ce soyayyan nan babu ita kwata-kwata, ba wani abu soyayya sai dai biyayya. Ba aya da ta ce a so annabi ko? Sannan soyayya annabi shine bin annabi, ba wani abu so daban bi daban. An lura? To saƙon na farko da yake so ya isar mana kenan, mu gane soyayyan nan akwai ta. Sannan abu na biyu kuma shine maganar da ya ta cewar mu maƙalƙale wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya same ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da kake nema na alhairi da duk abin da kake so ka samu, to zaka samu gurin Allah. Duk abin da kake yi in ba annaba a ciki, Allah ba ruwansa da abin ko menene. Ba dai shi kake bi ba, ba dai shi kake cewa kana so ba, kana kadaitawa, kana menene, in ya wawaka babu annabi a ciki, wallahi ba abin da zai da abin. Wannan gaɓoɓin guda biyu muhimmai ne ƙwarai a cikin jawabin da sayyidi yayi. A gurguje, gaba ta farko, ƴan uwa, so daban, bi daban. Ana yin soyayya ba biyayya, kamar yadda ana yin biyayya ba soyayya. Sannan ita kuma soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko babu biyayya in ka yi ta, in dai ta gaske ce, to sai ta yi ma amfani. Kuma manzo Allah ya gwada mana haka a aikace. Hadisin Abdullahi ibn al-Himmar, ko wanda suka ce Nu'aymanu sunansa. Wannan Nu'aymanu sahabin annabi ne. Suna ce masa kana kathiral mizah wa kana yudhiku rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me yawan kakaci ne, kuma in ya zo sai ya sa manzo Allah yayi murmushi saboda yawan kakaci. Kai sahabbai ta kai idan suka ga manzo Allah yayi sosuwar rai, an masa wani abu na sosa rai, suna fatan Nu'aymanu ko shi wannan Abdullahi ibn al-Himmar, suna fatan ya zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan tabbas idan ya zo zai yi wani abu na barkwanci wanda manzon Allah zai yi murmushi. Misalin barkwancin Nu'aymanu ko kuma Abdullahi ibn al-Himmar, manzon Allah ya taɓa yin baƙo, baƙon ya zo akan raƙumi. Sahabbai wasu suka ce ai mu nama muke so, ina ma a ce raƙumin nan a ce yanka shi za a yi mu ci wannan raƙumin, a soke shi mu ci. Shi wannan Abdullahi ibn al-Himmar wallahi sai ya soke raƙumin nan. Manzo Allah yana gana da baƙonsa, ya soke raƙumin ya gudu. Manzo Allah ya fito a cikin littafi, ya sunan littafin nan na tarihin sahabbai ne, al-Isaba ake ce masa ko fi tamyiz sahaba. Yau wato ya kawo kissoshin ban dariyarsa da yayi, ya soke. Ƙarshe dai ba kisan nake so mu shiga ba, ƙarshe dai manzo Allah ba abin da ya masa, kuma aka ɗauko wani raƙumin aka bawa baƙon shi aka tafi, kuma wannan kuma aka raba ɗin aka ci kuma har da shi. Ya taɓa siyar da sahabin annabi a matsayin bawa a Sham. An aike su Sham, ya je kasuwa, ya ce na zo da wani bawa, amma shi matsalarsa in an zo sai da shi zai dinga cewa ni fa ba bawa ba ne, Ni fa ba bawa ba, shi ni matsalarsa kenan. Suka ce ana ba matsala bace, ka kama mana shi za mu siya. Ya ce musu su zo su raka shi kasuwa. Suka je kasuwa, kawai sai ta yi da su gashi nan ya yi ciniki ya karɓe kuɗin. Menene? Suka ce ai an siyan mana da kai bawa ne, za a sa mai sasari. Ya ce kai ni ba bawa ba ne wallahi ni. Suka ce ai dama an gaya mana. To Allah ya sa akwai wasu sahabban su biyu, su suka zo suka ce ai ba bawa ba ne. Da aka zo aka gaya manzo Allah abin da ya faru, manzo Allah ya murmushi har sai da hakoransa suka fito. Sannan shi wannan Abdullahi ibn Himmar, ko wanda suke ce masa Nu'ayman, sai ya je fa kana sai da kankana ba yi da kuɗi, sai ya ce ka bashi bashi, nan da kwana 5 ka zo ka karɓa. Sai ya ce to, in ya ɗauko kankanar ya san ba wani kuɗi da zai samu, in ya zo sai ya ce da manzo Allah ya Rasulullah ga hadiyar kankana an samu. In ya kawo hadiyar kankana sai a yanka, manzo Allah ya sha, sahabbai ma duk su sha. Sai kwana 5 in ta yi mai kankana in ya zo ya ce to yau muka yi alkawarin kuɗi da kai, sai ya ce to gashi kuma ka zo ni ba da kuɗin, amma zo mu je inda na kai. Sai ya ɗauko shi ya taho da shi, sai ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi sallama da annabi an gaisa, sai ce ya rasulullah kankanan nan da aka kata shekaran jiya, ce eh aka hadiya ta ɗin nan. Sai ce ai ba kuɗin dama bashi aka karɓa, shine muka zo a biya shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya shi. To wannan Nu'ayman muhalli shahid a kissarsa, sai ya zama mai shan giya ne. Ya sha giya a la'ance shi, a yi masa haddi, ya sha giya a yi mai haddi, ya sha giya a yi mai haddi. Ran nan wani daga cikin sahabbai sai zai la'ance shi, ya ce kai dai Allah ya la'ance ka kana da zai faɗa sai manzo Allah ya tare shi ya ce la tal'anu la arahu ko la a'lamuhu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kakkatsi ne masa, ni dai annabi Muhammadu ban san shi ba sai dai masoyin Allah masoyin manzon Allah. Mashayin giya ba, shan giyarsa bata kore masa san Allah da san manzon Allah ba. Ina wanda ya ce maka da'a ita ce soyayya? Yanzu giya ita ce ummul kaba'is, duk zunubi in ka sha giya zaka iya yi. An ji ɗaya? Saboda haka ita soyayya dole ce Allah ya wajabta ta, ya ce mu so annabi saboda abu takwas, kai sama da abu tara ma. Ya ce in ba mu so shi sama da haka ba mu jira bala'i gashi nan. Kuma ya ce sunanka fasiki, sannan ya ce ba zai shirye ka ba. Amma wani ya ce ba aya da ta ce a so annabi. Eh, kuma wai mahaddacin Qur'ani mai tafsiri ma. Allah ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasada wa masakinu tardawnaha, takwas, ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. Abu takwas ɗin nan mu ji su, ba fasara aya zan da gudu mu iyaye, ƴaƴa, ƴan uwa, matarka ko ita miji ko ita macen mijinta, huɗu kenan ko, dangi biyar ko, sai dukiya, sai jari kasuwanci, sai kadarori, gidaje, gonakai. Kaji abu takwas? Sai Allah ya ce in ka fi son abu takwas ɗin nan da manzon Allah to ka jira bala'i da masifa. Sannan a ƙa'ida ayar sai a ce wallahu la yahdihim, a tsarin larabci masu wannan ɗabi'a Allah ba zai shirye su ba. A'a, sai Allah ya wani abu da ake cewa wadqu zahiri mawdi al-mudmari, a ka suna zahiri gun da za a kala miri, dan ka gane sunan wanda ya fi son babansa akan annabi, ka ji sunansa karara a daga gurin Allah. Sai Allah ya ce wallahu la yahdil qaumal fasiqina, Allah baya shiryan mutanen da suke fasikai. Ma'ana wanda duk ya ji ya fi son ɗansa ko dukiyarsa ko matarsa ko babansa ko babarsa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su in bai san fasiki ba ya taba jikinsa shine fasiki da nassin alqur'ani. Ka fahimta a wannan ayar Allah fa da zai ce mu ji tsoronsa sai ya ce ku ji tsoro na sama sama, fattaqullaha masadatu, ku ji tsoron Allah gwargwadon yadda za ku iya. Amma da zai ce mu so annabi sai ya ce ba wani sassautawa a soyayyar manzo Allah, ku so shi kawai kai tsaye. A nan takwas ɗin nan sai ka ce ai ba a ce mu so shi fiye da ranmu ba. To je ka suratul Ahzab, in ka je sai ga Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi fi cancanta da mu'mine daga kansu. Wato ka ji zaka ba da ranka wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan soyayya ka ta cika, sannan imanin ka ya cika, sannan Allah zai karɓe ka. Bayan ka fi son annabi fiye da duk abu takwas ɗin nan, sai kuma ka ji ka fi son annabi akan kanka, tara kenan.
To sannan ka zama kubutacce a gurin Allah. Yanzu duk wannan ayoyin makaranci ya karanta ya ce bai ga inda aka ce a so annabi ba. Sallah me yake so kenan, a kishi? Ko kuma ba aya da ta ce a so annabi? Biyayya kuma bin annabi dole ne, shi ma Allah ya ce wa adi'ullah wa adi'ur rasul. Qur'ani ba gwari ba ne, kuma larabci ba gwaranci ba ne. Biyayya sunanta da'a, soyayya sunanta mahabba. A daina a ce abu ɗaya kuma duk ɗaya ne. Bari ka ga misali, yanzu ɗan karota sai na zo da babur, sai na karya doka watakila, sai ya cire mukullin babur ɗin akan titi, sai ya shiga gaba, sai ya ce biyo ni, gadan gadan gadan, sai ka biyo shi. Yana tafa kana bin sa duk inda ya kana biye da shi. Yanzu da an zo a karatun waɗancan mutanen suna zuwa ya ce ga wani masoyin ɗan karota can, kaga bin sa yake sau da ƙafa duk inda ya shi ma yana biye da shi, ko ba haka ba ne? So wannan kenan. Abu na biyu na ƙarshe shine da ya ce mu riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wallahi in kai hidima wa janabin annabi, wallahi Allah ba zai tabar da kai ba. Kuma Allah baya raina hidima a janabin annabi ko kaka take, baya rainawa. Bari in gaya mana gaskiya ƴan uwa, kun gana na Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, duk waɗannan abubuwan na musulunci duk ba ta yi ba, duk tara su kafin duk a kawo su. Kun san aikin da ta yi? Hidima annabi kawai ce. Amma suna na Aisha sallolin nan duk da su aka yi su, su azumin nan, su hajjin nan, su hajji hadi na Aisha ta je an fita da ita, duk aikin nan sun yi. Amma na Khadija ita ce gwamnatin tarayya a matan annabi. Da haka ita da ta zo hidimar annabi ta yi, sai ta fi waɗanda suka yi hidimar Allah. A kaji ikon Allah. Su waɗancan sun yi sallah, sun yi komai, sun yi duk abin da ake yi, amma ita kula da annabi kawai. Wahayi yana zuwa, manzo Allah ya zo gunta ta ce a'a kalla la yukhzika Allahu abadan innaka latasilur rahima wa tahmilul kalla wa taksibul ma'duma wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Ta ce a'a ya rasulullah, Allah ba zai maka haka ba. Farko kafin a naɗa shi, kafin a ce shi annabi ne, ya zo ya ce mata ina jin tsoro, ta ce wallahi ba Allah ba zai tsoro ba zai maka, kana kaza kana kaza kana kaza, abin da za mu yi tashi mu je gurin dan dan uwanka ka saurara daga gare shi kaza. Aikin na na Khadija kenan kawai. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu ya ce wajadaka ailan fa agana, sai ya ce bi mali Khadijata a tafsiri da ya zo. Aikin na na Khadija ta yi hidimin manzo Allah da aka tashi dan ka san hidimar annabi Allah yake kalla, sai manzo Allah ya faɗa da nassi sarihi wanda baya karɓar tawili. Nana Aisha ta ce ya Rasulullah, Allah bai canza ba matar da tafi Khadija ba? Yace da Allah na rantse Allah bai canza ba matar da tafi Khadija ba, ba wata mata da ta kai Khadija a matana. To ai wa annabi hidima. Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.